Domin idan da suna ɓoyo suna yaudara, to su yanzu Turan da suka mai sun zo sun yi bayani. Idan kuka saurari bayanin shugaban Faransa Emmanuel Macron a Gabon, ya fallasa wannan abin. Ya ɗauka lallashi ne yake, ashe sai ƙara tona ma yaran shi asiri. Ya ce to mun sani yau shekaru 64 Afirka cutar kumiki. Mun gama kai da wasu tsiraru da kuka aihe su, kuka sha ruwan zahin banza, kuka sha goyon banza, kuka yi renan banza, kuka aihe ɗiyan banza, suka zama banzaye a cikinku. Lalle da su muka haɗa kai muka cuce ku, amma yanzu kyaman mun ga abin ya mana yawa, a dawo a zauna a daidaita lamarin nan mu sassauta. Dala mai cewa wannan turan suna taimakon mu, yanzu shi kanshi ya ce an yi cuta a sassauta, to kai banza wa zai saurare ka? Kuma dama ya ce da wasu banzaye ne suke haɗa kai. Kamar yadda wani mai waƙa ke cewa a Afirka akwai wasu 'yan yunwa da suke karɓo kuɗi da yawa, rikici duka suke jayawa, ku tashi mahana su da gaugawa. Kaga akwai wasu 'yan yunwa matsiyata ne, ba sa ƙoshi, da suke karɓo kuɗi da yawa, rikici duka suke ta jawowa, to sai a tashi a hana su da gaugawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yace in ka ji faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, dan sun ga alama sun tashi, haɗa kanmu suke daɗawa kishi, komi kan sa ya su kaushe shi. Daga kaga rigima ta tashi, wani ya koma yana cewa mu za mu ka hari, to wani baƙi ne suka kashi, sun ga za su tashi. An ce ma Faransa tashi, Amurka tashi, sai ta kira wannan, to ya ko kai tawaye. Kaga da wanda in ka ji faɗa yau ya tashi, wani mutumin ya faɗa abin saboda shekaru 30 ko 40, ya ce wasu baƙi ne ke kawo shi, dan sun ga alama sun tashi, haɗa kanmu suke daɗawa kishi, komi sa yi su watsai shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka ya kamata ku zama masu hankali. An yi walƙiya an ga kowa. Ku dubi jawabin wani masani a Amurka, ya tara jama'a yana musu conference, ya ce ku sani ya ku Amurkawa da ku Turawa, mu muna rayuwa ne bisa Afirka ta baƙaƙen fata. Matuƙar suka waye, to mu za mu koma kamar su, su koma kamar mu. Don haka gurinmu da muka sa a gaba tun daga farko, duk wata ƙungiya da muka yi, ko Ɗinkin Duniya ko lakwal muka ga mun buɗe, ko kuɗi ko ga mun hudda, ko wata proje ko ga mun yi, ko wata ƙungiya ko ga mun yi, gaba ɗaya ƙungiyar tana wawantar da mutanen Afirka ne, ta maida su bayi, ta maida su cikin yunwa, mu sa rigima cikinsu. Su zama a ƙoshe, ba su yaƙi, suna zamna lafiya, to mu wulakantar mu ne. Da haka ku sani ba wani magana cewa wai su ƙasa ne mu ƙasa ne. In su ƙasa ne mu ba ƙasa ba ne. Dama he in maida su mun maida su ba ƙasa ba muke ƙasa. Duk in ku ji mun ce ɗan adam muna nihin mu, su kuma muna nihin in an kashe su dabbobi ne. Ku sa wannan a kanku. Yanzu muna yace yanzu ina ganin ana neman ai wani garaje Afirka ta waye. To a haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi a tabbatar da Afirka ta baƙaƙe ba ta waye ba. Kaga ya ƙara tona asirin iyan banza na cikin mu ko? Ashe duk wani mai takamai yayo ilimi, wani barista, wani kwamaran, wani wane ne, wani professor, wani doctor, wani wane ne, illa ɗan abin da Allah ya ma albarka wanda za ka ɗan cire, ka san ko a tandun kwalli akwai gabas. Duk watsewar Yahuda Allah ce laisu sawa'an min ahli kitabi ummatun qa'imatun, akwai wanda ba haka ba suke, amma wa qalilun ma hum wa kasirun minhum fasiquna. Kusan kashi 95 na 'yan bokonmu kansar ne, ƙwaƙwalwarsu ta rige ta mutu, tunaninsu ya ruɗe, hankalinsu ya gushe, sun zamanto yadda kasan dai Bul'amu ɗan Ba'ura, ga ilimi ga watsewa.
Ba abin da zai iya bayyanawa sai sharri, to ba su da abin da za su yi sai sharri. Yanzu lokacin wannan ilimi nasa ya yi expire, a nemi boko sabuwa wadda babu wancan education ɗin na Faransawa da na Amerika da na Ingila da na Portugal da na Jamus. Yanzu za a ji Faransanci don in ba Faranshe ya zo a yi magana da shi, ba wai a ɗabi'antu da ɗabi'a Faransa ba ko a ɗauki ba Faranshe wani ɗan adam. Yanzu za mu ɗauki ba Faranshe a matsayin shaiɗani. Kuma in kaji harshen shaiɗani ba laifi ba ne, don in kun shaiɗanci don kai ma shaiɗanci. Haka za mu ji Ingilishi don haka. Haka za mu koyi ayyuka, ba wai technology wannan ba boko ya kasa ba. Haba jama'a, wai me ya dame ku? Wa ya gaya muku boko suka kawo waɗannan ƙere-ƙere da ci gaban wannan? Kuna rishin hankali, kuna gidada, kuna yaba abin, kuna yin yabo ga inda babu bai cancanta ai yabo ba. Wannan ilimi da kuka gan shi tun zamanin Annabi Adam Allah ya ba da shi. Kai da Allah karanta mana wa allama da Adam al asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Mi mala'iku suka ce gaba ɗayansu?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah sanar da Annabi Adam al-asma'a, sunaye na abubuwan da za a yi a duniya da yadda ake yin su da abin da za su yi da yadda ake sarrafa su, kullaha, gaba ɗayansu. Idan Annabi Adam ya zo, da ya zo yanzu misali, kaga dai ai ba a wani zamani zamani ba ko, idan da yau zai zo nan Damagaram, da ya zo kullum sai ya buɗe kwamfuta ce a wani ai a nan akwai kaza babu kaza, da ja shi an sanar da ai abin da aka sanar da Annabi Adam ilimin alwala ne, ilimin sallah ne, na rabon gado ne, na azumi ne, babu ilimin addini a ciki ko ƙwaya ɗaya. Waɗannan abin da aka gwada mala'iku ilimin rayuwar duniya ne, tsantsar takanolojin da 'yan boko suke takama da shi ne. Shi Annabi Adam shi aka sanar da kulla hadika. Wa ya sanar da shi? Al'allamul guyu. Kai kuma sanar da kai wani jahilin murakkab. Da kai da shi wa sani? Ya to ta ina muka samu wannan ilimin? Muka mun same su ne ta harshen Annabi Adam. Kila kai wannan dan Annabi Adam ya gaya ma ɗaya, kila ya koya ma wanzamci, wancan ya koya mishi yin allura, wancan ya koya mishi noma, wancan ya koya mishi dasa itace, wancan ya koya mishi gyaran moto, wancan ya koya mishi gyaran mota. Kenan kai in kauto iya mota ka sani. To shi kuma Annabi Adam, wa allama Adam al-asma'a kullaha summa ardahum alal mala'ikati, sai Allah bujuro da waɗannan kayayyakin da su ya ce to ku anbi'uni bi asma'i haula'i, ku bani labarin waɗannan sunayen wannan abu, domin ga ka'idar ilimi ba ka iya ba sarrafa wannan abin sai ka san meye ma sunanta tukun. Ba ka ma san sunanta ba, ya ka taɓa ta? Haka ne? Farkon in an zo me ake fara koya ma 'yan lakwal? Sunayen abubuwa. Wannan mai sunan shi, wannan dajaja ce, wannan kalbu ne, wannan himar ne, wannan asadi ne, wannan ba haka ba ne? To waɗannan sunayen sai ka san su, to kuma ka san me ake dawa. Doki, fars shine fars, eh, to me ake da shi? Ake hawa ake. To sannan yaya ake hawa? Sai a gwada maka sirdi ake. To ya ake sirdi? Kaza ne za a samu a hada da kaza, a hada da kaza. To kuma an hada da kaza sai a yi kaka. To in suka haɗe ya a ɗora. To an ɗaura zai zauna, sai a ɗaure. Shi ma kaza da kaza za a sa a ɗaure. To sai a yi likafa inda za a taka ka hau sai ka zauna. To yanzu doki da sirdin shi da kayan adon shi. To aka ce doki, iya doki ka sani ko sunan ka sani, ya za a hau shi? Mota ya za a hauta? Me wannan? Bitas ce. To me wannan? Wannan birkin hannu ne. To me wannan? Kilmayar ne. Sai ka san shi, ka san me ake shi. To sai aka sanar da Annabi Adam ababan, kuma aka gaya mishi aikinsu, sai aka ɗauko su aka gwada mala'iku, to ku kodu sunayensu ma iya suna.
Sai suka ce la ilman na ba mu da ilimin waɗannan abubuwan, mun san su ba, mun san ba ko mene ne ba, ɗaya da muka san sunan shi. Sai Allah ya ce ma annabi, to kai gaya musu, kai ya ce musu, to kun ga wannan sunanta waya, kuma a waye Infinix ce ita, a lokaci kaza a karni na kaza za a yi ta, wasu mutane ne za su yi amfani ta saboda kai sako, kuma a cikin ta akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Mala'iku suna haka, kana da baka ne. Ah, yanzu yanzu gashi dai ya san waɗannan abubuwa kuma yana ta ba da bayanai, ya zama professor ko bai zama ba? Sai da to ku yi sujada ku gaida babba. Ku kuna nema a kai ku duniya, kun ba ku san ba komai za ku je ku yi mi a duniya. To shi wannan masanin duniya shi zai da duniya. Kuma yanzu wannan technology ne, dan kai baka da hankali, dan kai baka karatun Qur'ani, dan kai ba mai ilimi ba ne, dan kai shashasha ne, kake tsammanin kawai Faransa wannan da makitatan da waɗannan 'yan Ingila su kare suka sani. Tun kan a aihi mai kera sabili balbe da faraci. Ka fahimci da wannan. Da haka yanzu an yi walƙiya, ɗan Nijar ya wuce ƙarya yanzu. Ya wuce wani ya zo ya kafa mishi kyamara, to yanzu jama'a ku tashi, kun ga abubuwa kasuwanci sun samu matsala. Ai wannan magana kana fara ya ce to wannan sakarai ne. Kai yanzu ya kamata ka yi zancen matsala wanda kai ne matsala. Ɗan Nijar ba ruwan shi da wannan. Ɗan Nijar yanzu abin da yake so, yana so ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ya kori maƙiyan shi, ya tabbatar da kayan shi a hannun shi. Aka ce da makaho an bashi, shi sai ya ƙi yarda an bashi, sai ya ga abin shi a hannun shi, ya saka a cikin aljihun shi, shine ke mulkin kayan shi, sai yadda yake so da abin shi, sannan zai yarda an bashi. Amma kawai an baka mulki, sa hannu a nan, an baka indifenda, ai baki ne shugabanku, ko kuka aihe shi, amma ya zo ya kawo muku wannan musiba, ya kawo muku wannan musiba. Ai an ba makaho ne ba a bashi ba, bai ji ba abin shi a hannun shi, bai saka a cikin aljihun shi ba, bare ya mulkin kayan shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah yake cewa.